Yawma tazillul aqdam, ranar da digadigai suke gocewa a rufta cikin wuta. Amin, Allah kare mu. Annabi ya ce wa man masha ma'a zalimin li yu'inahu ala zulmihi, duk wanda ya tafiya tare da azzalimi, ka san shi azzalimi ne kuma ka kasance tare da shi don ka taimake shi akan zaluncin da yake yi. Manzo Allah ya ce azallallahu qadamaihi ala sirat yawma tadhadu fihi al-aqdam. Allah sai ya gotar da digadigansa a ranar tashin alkiyama, ranar da Allah yake gotar da digadigan mutane su fada cikin wuta. Don haka kasancewanka tare da azzalimi kana taimakonsa dalili ne na ka shiga cikin wuta. Jama'a, duk wanda yake zalunci aka san yana zalunci, kada a kusance shi kuma a nisance shi. In abokinka ne, kai nesa da shi. Idan ma mahaifinka ne, kai nesa da shi. In ma matarka ne, kai nesa da ita. In maƙocinka ne, kai nesa da shi. Duk wanda ya kasance tare da azzalimi, mai zaluntar mutane, mai shiga hakinsu, kana tare da shi, to sai Allah ya gotar da digadiganka ranar tashin alkiyama, ka zube ka shiga cikin wuta. Laifinka kawai kana tarayya da wannan azzalumin. Allah ka kare mu. To, ya yi addu'a, ya roƙi Allah. To yanzu dai gashi a gari na Fir'auna da mutanensa, garin da ba a son sa, kuma an ci rashin sa'a ya kashe musu ɗan uwa. Kaga dole a neme shi. Me ya ce arama?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه، قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Yayi. Allah madaukin sarki ya ci gaba da bamu labarin halin da Annabi Musa ya kasance a wannan gari na Misra.